محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا.
سيدنا ونبينا وحبيبنا مولانا محمد قائد الغر المهجلين وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum warahmatullah. A ci gaba da karatunmu da muka saba yi yau muna 21 ga watan Rabi'u Thani, hijirar manzo Allah 1446, miladiyar Annabi Isa kuma yau muna 25 ga wata na Septemba 2024. Yau za mu karanta tarihin wani sahabi da ake kira Adiyu bin Khatim Da'i. Allah ƙara masa yadda. Masu karanta tarihi sun san wani mutum da ake kira Khatim Da'i. Wani mutum ne mai kyauta, wani mutum mai ban al'ajabi wajen kyautatawa bayi, shugaba ne wanda ya rasu kafin zuwan musulunci. Akwai ɗansa wanda ya gaji shugabancinsa, shi kira Adiyu bin Khatim Da'i. To yau za mu karanta tarihinsa insha Allah. A shekara ta 9 da hijira ta manzon Allah, dana lil islami malikun min mulukul arabi. Sarakunan larabawa da yawa sun shigo musulunci. Saboda haka ɗaya daga cikinsu ya shigo musulunci ba da nufurin, bayan da duk sun guje wa musulunci sun yi baya da shi. Wala na lil imani ba da iradin, sannan ya karkato zuwa imani bayan da ya bujire. Wasaddin kuma ya toshe hanyar Allah. Wa da'ata lir rasul alaihi salatu wassalam ba da iba'in, sannan ya ba da biyayyarsa ga manzon Allah bayan a da yaƙi. Wane ne wannan? Malam mai tarihi ce zalikum huwa Adi bin Khatim Da'i, wannan shine Adi bin Khatim Da'i, Allah ƙara masa yasa. Allazi yudrabu al-masal bi judi abihi, wanda ake ba da misali da kyauta ta babansa. Warisa diyar ri'asata an abihi famallakatu. Saboda haka Adi bin Khatim Da'i ya gaji shugabanci da gurin matarsa, da gurin kai mahaifinsa. Don haka sai ya zama shine sarki. Wa faradat lahu rubu'u fi ganaimiha wa aslamat ilayhi alqiyada. Don haka sai ya zama ya farlanta karɓar rubu'i daga ganemomi na jama'arsa. Walamma sada'a rasulul karim bi da'watil huda wal haqq, lokacin da manzo Allah ya bayyana kiran shi zuwa ga shiriya da gaskiya, da annabi yana yin kira a ɓoye, ya zo yana kiran danginsa, har Allah ya ce fasda'a bima tumar wa a'rid anil mushrikin, ka bayyanar da kiranka ga kowa, ka bijire wa mushrikai. To lokacin da manzo Allah ya bayyanar da wato kiransa zuwa ga shiriya, wadanat lahul arabu hayyan ba'da hayyan, larabawa unguwa unguwa gari gari suka dinga zuwa gurin shi suna musulunta. Ra'a addu fi da'awatin nabi alaihi salatu wassalam za'amatan tushiku an taqdiya ala za'amatihi. Addi bin Khatim Da'i ganin yanda ake shiga musulunci, sarakuna suna zuwa suna miƙa wuya ga manzon Allah, sai yake ganin cewa to lalle wannan shugabanci na manzon Allah fa zai gama da nasa shugabancin. Ma'ana wata ran za a wayi gari annabi ya wuce shi, ya yi sama da shi, saboda shi kullun shugaba mai mulki ba abin da yake tsoro sai abin da zai taɓa mulkinsa. Shi yasa za mu ga ko lokacin Fir'auna, ai abin da bokaye suka gaya mishi cewa za a haifi wani ɗa wanda zai zama shine sila ta kaucewar mulkinka. Daga nan ne yasa aka dinga kashe duk jaririn da aka haifa in dai namiji ne. Me yasa? Saboda kada a taɓa mulkinsa. Kuma ko yanzu in muka kula, za mu ga abin da ke faruwa a ƙasarmu ma, duk wannan masifar da wannan bala'in za ka samu suna yi ne don su samu zama a mulkinsu.
Hatta wannan bala'in da suka jefa mutane a ciki da talauci da yunwa, da yawa suna amfani da su ne a matsayin makami don ya zama suna sarrafa talaka yadda suka ga dama. In aka ce ka fita, ka fita, aka ce ka fita, ba kai saka fita ba. In aka ce ka yi nan, ka yi, in aka ce ka tsaya a nan, ba yanda za ka yi. In aka ce za a yi zaɓe, ko ka fito ko ka yi zaɓe, dole abin da aka dama shi za a yi. Idan aka ce za a zo zaɓe, za a fito taliya ana rabawa mutum saboda kana jin yunwa, ka waye gari ba abin da za ka ci a ranar, haka za ka karɓa ka je ka yi zaɓe. Shi yasa ni har yanzu da ake cewa talakawa suna karɓar taliya suna zaɓe, ba na ganin laifinsu. Domin wani a ranar wannan taliyar da za a ba shi ne abin da zai ci. Dan me ba zai karɓa ba? An sa shi a cikin bala'i da musiba. Sannan kuma abu na biyu, zaɓen ko ka yi ko kakka yi, abin da aka dama shi za a yi ma. Ina fata ana gane. Saka duk shugabanni marasa imani suna amfani da talauci a matsayin makami da za su yi abin da suka ga dama da ku talakawa, ba yanda za ku yi. Me yasa suke haka? Saboda kada mulkin su ya kubuce, ya zama mulkin ya zama daga su sai 'ya'yansu. Shi yasa ta ilimin ma sun hana talaka yayi, saboda me? Sun tsuga mashi kuɗi. Kai talaka za ka je ka karatu. Shi yasa ga ɗan talaka mai ƙoƙarin gaske ne yake iya tsallake ya sakandare ya gama. Amma in ba mai ƙoƙari ba, daga firamare an gama. Gara mu almajirai, Allah ya sa ‘ya'yanmu muna sa su karatun Ƙur'ani. In mutum karatun Ƙur'ani, to wannan karatun Ƙur'anin ya ishe shi, shi Ƙur'anin ya nuna mashi hanyar da zai rayu. Sai ga mutum bai taɓa zuwa firamare ko sakandare ba, amma yana rayuwa cikin nutsuwa da kwanciyar hankali saboda daraja Alƙur'ani. Domin in dai ka san Ƙur'ani kuma ka riƙe shi da gaske, ka san muhimmancinsa, musamman kuma ka girmama malamanka wajen neman sa, ka girmama iyayenka, ka bi haƙƙinsu, ka tsaya tsayin daka akan hidima ta Alƙur'ani, to shi kuma Alƙur'anin zai tsaya maka akan hidimarka. Ina fata ana ganewa. To shi sa ko a yi boko ko ka a yi, mu uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Amma muna yin bokon ne, muna sa ayyanmu su yi bokon saboda su koyi abin da ake koya na sana'a ko kuma wani abu na ci gaba in ya zo, ko karanta wani abu da turanci, duka su iya, don ilimi ne kuma yana da amfani. Amma dai a ƙasar in ka kalla za ka ga an toshe duk wata kafa da talaka zai yi don ya samu wani abu. Hatta ma'aikatu da aka san masu gwaɓi ne, talaka baka isa ka rubuta application ka nema ba. Yanzu ka taɓa ganin ɗan talaka ya samu aiki a NNPC ko a CBN? Wallahi baka isa ba. In ka ga an buga a jarida ana neman ma'aikata, to an gama ɗaukar ma'aikatan ne. Na taɓa zuwa neman aiki lokacin da gama wata diploma ta ba, lokacin ina sa ran wani ma zan yi aiki. Na ɗauka da gaske ne. Aka tura mu wata ma'aikata maka je koyarwa fa, koyarwa kawai wannan. Sai da muka yi kwana 3 tun ƙarfe 8 sai mun kai magariba ana interview. Ran da aka gama interview ran na kwana 3, wani mutum ya gani, sai a me ya kawo ka nan aran ma? Nace ai kaji kaji, sai fashe dariya. Yace da ka sani baka zo ba. Nace me yasa? Yace wallahi duk wanda kaga ana yi a nan ba wanda za a ɗauka. Yace an gama ɗauka, wannan kawai wani formality ne na gwamnati. Yace in kuka ga an ɗauki wani a nan, to ka ci bas aka yi sa'a wani ya ga wanda ya ga cewa ya kamata ya ɗauke shi. Dan a gabana akwai abin da ya faru a cikin masu ɗauka, akwai wani dattijo. Mun jera ana mana interview ɗin fa, wata tana zuwa ya sauke gilas haka ya kalle ta, wata yadda dima-dima da ita. Interview da ya mata kawai ina ne unguwarku? Ta faɗa, ta bashi adres sosai, sai ta shige ya karɓi lamba wayar ta. Mu da muka zo aka rinka tambayar mu makharij da huruf, madda wajiba muttasila. Ita ko kila ta ci jarabawa, sai dai Allah ya kiyaye. To duka wannan ba wani abu nake ja haka ba sai miyagun shugabanni masu son ɗarewa da dawwama akan mulki, kuma ba za su dawwama ba. Idan Allah ya tashi kawo gyaran suna zaune, Allah zai kifar da su. Nawa aka yi? Shi yasa mu ci gaba da addu'a. In Allah da Allah ba zai ban mu a cikin kunci, Allah ba zai ba ƙasar nan ta tafi a haka ba. Da izinin Allah a ci gaba da addu'a. Da haka to shi Addi bin Hatim Da'i, abin da yasa ya ƙi bin manzo Allah, yana ganin cewa lalle annabi yanda ke samun jama'a, to wata ran zai share mulkinsa. Na haka sai yake gaba da manzon Allah, ashaddul adawati, mafi tsananin adawa, wa huwa la ya'rifuhu, sannan bai san manzon Allah ba. Wa abghadahu a azamal bughdi, yana kin manzon Allah mafi girman ki, qabla an yarahu, tun kafin ya gan shi. Wa zalla ala adawati lil islam qariban min 20 aman, sai da ya kusan shekara 20 yana gaba da manzon Allah. Hatta sharaha Allahu sadrahu li da'awati al-huda wal haqq, Har sai da Allah ya haska kirjinsa da kira na gaskiya. Wal Islami Adi bin Khatimin qissatin la tunsa, akwai wata kissa da ba za a manta da ita ba wajen musuluntar Adi bin Khatim Da'i. Mala ce fal natruk lirrajuli nafsihi hadisa, bari mu bashi ya ba mu labarin da kansa an kissati, fa huwa biha aula, domin shi fa cancanta da ita. Qala Addi bin Khatim Da'i ya ce ma min rajulin min al-arabi, babu wani mutum daga Larabawa kana ashadda minni karahatan li rasulillahi, wanda ya fi ni kin manzan Allah, haina sami'tu bihi, lokacin da na ji labarinsa. Faqad kuntu imra'an sharifan, na kasance ni mutum ne maɗaukaki, wa kuntu nasaraniyan, sanan ni kirista ne, inji shi Adi bin Khatim Da'i. Wa kuntu asirun asiru fi qawmi bil mirba'i fa akhadha rubu min ghanamihim. Wato ya kasance shi yana karɓar rubi'i daga ganimomi na mutanensa, kama kana ya fa'alu ghairi min mulukil arabi, kamar yadda sarakunan Larabawa suke aikatawa. Falamma sami'tu bi rasulillahi karihtuhu, lokacin da labarin manzo Allah sai na kishi. Walamma azuma amruhu wa shaddat shawkatuhu, lokacin da lamarin manzo Allah ya girma, karansa ya kai tsaye ko sai na rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Waja'alat yushuhu wa sarayahu tusharriqu wa tugarribu fi ardil arabi, lokacin da runduna ta yaƙin manzon Allah da jama'a jama'a da yake aikawa suna tafiya ƙasashen Larabawa suna samun nasarori. Qultu li gulamin li yar'a iblis, sai na gaya wani yaro na da yake min kiwon wato ainihin dabbobi na, ko in ce raƙuma na. Yace la abalaka a adid li min ibli nuqan simanan sahalatul qiyadi warbidaha qariban minni, ka nemo wani babban bijimin raƙumi mai sauƙin sarrafawa ka ɗaure min shi kusa da ni. Fa in sami ita bi jaishin li Muhammadin aw bi sariyatin min sarayahu, in ka samu labarin wasu jama'a na manzon Allah sun taho ko wata runduna tasa, qad wudi'at hazihi albilad fa alimni, in ka ji labarin sun taho to ka sanar da ni kawai. Wa fi zati gadatin, a wani lokaci a qabala alayya gulami, sai ga wani, sai wannan yaron nawa ya fuskanto ni, wa qala ya maulaya, ya shugabana, ma kunta tanwi an tasna'ahu idza wadi'at ardaka khailu Muhammadin fasna'ahu al'an. Abinda kake so ka yi in ka samu labarin jama'ar manzon Allah sun taho, to sai ka yi yanzu, domin gashi nan sun taho. Qultu walima sakilatka ummuka, ce me ce baba ka tayi babanka saboda me? Faqala sai ce inni qad ra'aytu rayati tajusu khilal diyara, domin na ga tutoci suna tahowa suna bincike gidaje. Fasa'altu anha, sai na tambaya game da ita, faqila li, aka ce da ni hazihi jiyushu Muhammadin, wannan runduna annabi Muhammadin. Fa qultu lahu, sai ce da shi a adillin nuqa allati amartuka bi idadiha wa qaribha minni, ka ɗauko min wannan wato bijimin raƙumin da na ce ka tanadan min shi, ka zo min da shi kusa. Sun mana hadtu, ya ce sai na hau lisa'ati a wannan lokacin, fada autu ahali wa auladi ila rahili, sai na kira iyalaina da ‘ya'yana zuwa tafiya anil ardal lati ahabbnaha absa, ko kuma zuwa ƙasar da nake so. Waja'altu ughazzu saira na hawa biladi Sham, na ci gaba da tafiya gurin garuruwa na ƙasar Sham, li'alhaqa bi ahli dini minan nasara, dan haɗu da kiristoci ‘yan uwana, wa anzila bainahum, in sauka a tsakaninsu. Wa qad ajalani al-amru an istiqsa'i ahli kullihim, amma lamarin sai ya zama bai yiwu in taho da iyalaina gaba ɗayansu ba. Falamma tastu mawadhi al-khadari tafaqqattu ahli, lokacin da na tsallake guraren hadari sai na rasa wasu daga cikin iyalaina. Fa iza bi qad taraktu ukhtan li, sai na wayi gari na ga ashe na bar wata ƴar uwata fi mawaɗinina fi Najdin, a wasu gurarenmu da muka sauka a Najd, ma'aman baqiya hunaka, daga wa'inda wato suka yi saura a wannan gurin. Ma'ana ƴar uwar shi ce, kama a ce ƙanwar shi ko kuma yayar shi. Walam yakul li min sabilin ila ruju ilaiha, sannan kuma ban da damar da zan iya komawa zuwa gare ta in taura ita. Na haka fa mazaitu yan bai, sai na tafi tare da wanda suke tare da ni, ata balagtu Sham, har na isa ƙasar Sham, wa aqamtu fiha baina abna'i dini, Na tsaya a cikin ta tsakanin ƴan uwana Kiristoci, ƴan addini na. Amma ukuti faqad nazala biha ma kuntu atawaffa'uhu wa akhshahu, atawaqqa'uhu wa akhshahu. Amma ita ƴan uwata, abin da nake jin tsoron ya same ta shi ya same ta, ya faɗa mata. Laqad balagani wa ana fi diyar Sham, haƙiƙa labari ya isa min ina ƙasar Sham, anna khayla Muhammadin agarat ala diyarina wa akhadhat ukhti fi jumlatin man akhadhatu min as-sabaya. Saboda haka rundunar manzon Allah sun zo sun kame su a matsayin ribatattun yaƙi, sannan a cikin waɗanda aka kama har da ‘'yar uwan nan tawa. Sannan wasiqat ila Yasriba, sun tafi da ita zuwa Madina, shine ake cewa Yasriba. Wa hunaka wudi'at ma'a sabaya fi khadiratin inda babil masjidi. Anan aka aje ta tare da sauran waɗanda aka ribato a nan ƙofar masallacin manzon Allah. Famarra biha annabiyyu alaihi salatu wassalam faqamat ilaihi wa qalat. Manzon Allah ya zo wucewa sai tashi tace, ya Rasulullah, ya manzon Allah, halakal walidu wa gabal wafidu famnun alayya manna Allahu alayka. Yace ya manzon Allah, wato uba ya halaka, sannan jama'an mu sun ɓuya, mana sun ɓata ba magansu ba. Famnun alayya manna Allah alayka, kai mana baiwa, ka taimake mu, kai ma Allah zai taimake ka. Faqala wa man wafiduki, suwaye jama'aki? Faqalat, sai ta ce Adi bin Khatim, shine Adi bin Khatim. Faqala alfaru min Allah wa rasulihi, wanda ya guje wa Allah da manzansa. Abinda manzo Allah ya faɗa kenan, kawai tambaye ta. Thumma madha rasulullahi wa taraka, manzo Allah sai ya wuce ya ƙyale ta. Falamma kana lagadu marra biha faqalat lahu misla qawliha bil ams. Da gari ya waye, annabi ya ƙara wucewa ta kusa da ita, ta ƙara cewa ya manzan Allah kaza kaza, ta maimaita abin da ta faɗa jiya dai. Wata rakaha manzo Allah sallama ta ƙara maimaitawa, fa qala ha misla qawli, sai ƙara faɗa mata abin da ya faɗa jiya. Alfaru min Allah wa rasuli, wanda ya gudo wa Allah da manzansa, sai ya ƙyale ta. Faqamat ilaihi faqalat ya rasula halakal walidu wa gabal wafi famnan alayya man Allahu alayka. A rana ta uku ta ƙara maimaita abin da ta faɗa, ya manzan Allah, kai mana baiwa, ka taimake mu, Allah ya taimake ka. Faqala qad fa'altu, annabi ce to na yi, an gama, sallallahu alaihi wasallam. Faqalat, sai ta ce inni uridu lihaqa bi ahli fi Sham, ya rasulullah, ina son in haɗu da ƴan uwana a Sham. Faqala alaihi salatu wassalam, sai manzo Allah sallama ya ce walakin la ta'jili bil khuruji hatta tajidi man tasqina bihi, kada ki gaggawar tafiya ki fita ki je wajen ƴan uwanki a Sham, hakke sai kin samu wanda aka aminta da shi min qaumiki, daga cikin mutanenki, li yuballigiki bilad Sham, dan isar da ke garuruwan Sham. Fa iza wajadti siqata fa alimni, in kin samu amintaccen da zai isar da ke can, to ki sanar da ni, in ji manzon Allah. Walamman sarafa Rasul alaihi salatu wassalam sa'alat an rajul alladhi ashara alaiha an tukallimahu. Lokacin da manzo Allah sallama ya tafi, sai ta dawo ta samu wannan mutumin wanda ya bata shawarar cewa ta yi manzon Allah magana. Faqila laha, sai aka ce mata ai wannan mutumin innahu Ali bin Abi Talib ridwanullahi alaihi, ai shine Sayyidina Ali dan Abi Talib, Allah ya kara masa yadda. Sun maqamat, sai ta tashi hatta qadima rakabun fihim man tasiqu bi, ta haɗu da jama'ar da ta yadda da shi. Fa ja'a ila rasulullahi, ta zo gurin manzon Allah, wa qala, ta ce ya rasulullahi, ya manzon Allah, laqad qadima rahadun min qaumi, haƙiƙa jama'a sun zo daga cikin mutane na, li fihim siqatun wa balagun, a cikin sa akwai wanda na aminta da shi, wanda kuma zai iya isar da ni zuwa inda nake so. Faka sahar rasulu salawatullahi alaihi wa manahaha naqatan tahmiluha, annabi sai ya mata kyauta ta sutura, ya suturta ta, sannan kuma ba ta taguwa wadda za ta ɗauke ta, kamar yanzu a ce sai a ɗauki wata mota lafiya sai a ba ta kyauta, haka maza laye. Wa ɗaha nafaqatan takfiha, sannan annabi ba ta guzirin da abin da za ta ci har ya ishe ta. Fa kharajat ma'a rakabi, ta tafi tare da wannan ayari ko wannan jama'a nata suka tafi. Qala Addi, Addi ya ce summa ja'alaha ba'da zalika natanassam akhbaraha. Addi bin Khatim Da'i ya ce Bayan wannan abin da ya faru, sai na ci gaba da bincike akan labarinta. Wata na raqabu qudumaha, ina sauraron isowarta. Wa nahnu la nakadu nusaddiqu ma ruwiya lana min khabariha ma'a Muhammadin. Amma sai dai abin da ya ba mu mamaki shine mun kasa gaskata abin da ya faru da ita daga labarin ta tare da Annabi Muhammadu. Wa ihsanihi ilaiha, da kuma kyautatawar da ya mata, kullu zalikal ihsani, dukkanin wannan irin kyautatawa. Ma kana minni ya ja tijahahu, duk da irin wauta da irin rashin mutunci da rashin kyauta da na yi masa, amma gashi mun samu labarin Annabi ya kyautata mata, har ya mata kyauta, har ya bata abin hawa, ya bata guziri, ya haɗa ta da wanda suke amintattu su kawo ta gurin ɗan uwanta. Sai aka Adi bin Khatim da ya ce sai muka kasa gaskata wannan abin wai da gaske ne. Fa wallahi inni laqa'idun fi ahli, haƙiƙa ni jagora ne a cikin iyalina. Iz absartu imra'atan fi hawdijiha, lokacin da hango mace ko na ga mace a cikin wato rumfarta ko ɗakinta akan abin hawanta, tace jihu na hawana, tana fuskanto mu. Wa qultu, nace ibnatu khatimin, wannan yar khatimu ce, mana ƴar uwata ce, yar khatimu da'i. Fa iza hiya hiya, sai na ga kuma ashe ita din ce dai. Falamma waqafat alaina badaratni bi qawliha, tana tsayawa wajen mu sai ta taho da gaggawa, tana faɗa, tana cewa alqadi'u azzalimu, mai yanke zumunta kuma azzalimi macuci. Laqad tamalta bi ahlika wa waladika wa tarakta baqiyata walidika wa awratika, ka ɗauki iyalanka ka tafi da su da ‘'ya'yanka, ka bar sauran ‘'yan uwanka da jama'arka. Faƙultu ai ukhui au ai ukhayyatu la taquli illa khairan, ya ke ‘'yar uwata, kada ki faɗi komai sai alkhairi. Waja'altu astardiha, yana lallaɓa ta, yana gaya mata maganganu don ta yadda, hatta radiyat, hatta yadda da shi, ta yadda da uzurin da ya ringa kawo mata. Wa qassat alayya khabaraha, ta ban labarinta. Fa iza huwa kama tanaha ilayya, sai ga labarin ya zo kamar yadda ake gaya min, Annabi ya kyautata mata, ya mata kaza, ya mata kaza, sai gashi ta ba da labarin irin yadda na ji haka abin yake. Fa qultu laha, sai ce da ita, wa kanat imra'atan hazimatan aqilatan, domin mace ce mai hankali, mace ce mai ƙoƙari kuma mai juriya, sannan kuma mai tunani, mai dogon, mai hankali. Ma tarayni fi amr rajuli, me kika gani a cikin lamarin wannan mutumin ne? Yana nufin Annabi Muhammadu. Fa qala, sai ce ara wallahi anta lahaqa bihi sari'an, ni ina ganin abin da ya kamace ka kai gaggawa ka je ka haɗu da shi. Fa in yakun nabiyyan falisabiq ilaihi fadluhu, in ya kasance annabi ne da gaske, to lallai duk wanda ya riga zuwa gare shi to zai samu falalarsa. Wa in yakun malikan falan tuzalla indahu, idan kuma sarki ne mai son mulki, to in dai ka je ka same shi kai mu baya, to ba zai cutar da kai ba kuma ba za ka kaskanta ba. Wa anta anta, domin kai ɗin nan kai ne. Qala Addi bin Khatim Da'i sai ya ce fa hayyatu jahazi, sai ne shirin ne shirye-shirye na shirya, wa madaitu, na tafi, hatta qadimtu ala rasulillahi, har na je gurin manzon Allah fil Madina, a Madina, min ghairi amanin wala kitabin, ba tare da wata amana da aka rubuta ko kuma littafi ko kuma wata wasiƙa na aika mishi ba. Wa kana balagani annahu qala, hakika labari ya iso min cewa shi ya ce inni la arju an yaj'ala Allahu yada addi fi yadi, domin ya ji labarin Annabi yana cewa ina roƙon Allah ya sanya hannun Addi bin Khatim Dai a cikin hannuna, ma'ana ya zo hannuna. Fa dakhaltu alaihi, na shiga a gare shi, wa huwa fil masjidi, yana cikin masallaci. Fa sallamtu alaihi, ne sallama a gare shi. Fa qala, sai Annabi ce manar rajul, wa ne wannan mutumin? Fa qultu, sai ce Addi bin Khatim, ni ne Addi bin Khatim Dai. Fa qama ilayya, kun ji girmamawa ta manzon Allah. Sai manzon Allah ya miƙe tsaye ya tashi zuwa gare shi dan girmamawa. Mun san yanzu wasu in ka wani babba ya zo aka tashi a girmama sai a ce kayi shirka ko? To manzo Allah sallama shi yana tashi ya girmama mutane masu girma. Kaga ya tashi dan girmama shi kuma a lokacin ma bai musulunta ba. Shi dai yana ba za ka girmama mutum ya ji daɗi, to abu ne mai kyau. Abin da ba a so shine duk wani abu da za ka yi ya zama da niyyar bauta. Ko masu cewa durƙusawa, ka durƙusawa na gaba da kai wajen gaisuwa, wai haramun ne, shirka ne.
Rashin fahimta ne da rashin ganewa. An gane? Domin girmama mutum, ka durƙusa ka gaishe shi, ko babanka ko malaminka ko ɗan uwanka ko wani mai gidanka, abu ne mai kyau. Bai saba wa addini ba, bai saba wa al'ada ba. Amma ko da a tsayen kake ƙiƙam, in ka tsaya da niyyar bauta wa wani, a nan ne kai shirka, ba sai ka durƙusa ba. Ina fata ana ganewa. Don haka manzo Allah sallama ya miƙe zuwa gare shi ya taro shi saboda girmamawa. Wa akaza bi yadi, annabi sai ya riƙe hannuna. Wan dalaka bi ila baiti, sannan ya tafi da ni zuwa gidansa. Fa wallahi innahu lama bin bi ila albaiti iz laqiyatu imra'atun. Lokacin da muke tafiya zuwa gidan manzon Allah, in ji Fatima Da'i, sai ga wata mata ta haɗu manzon Allah, da'ifatun, mai rauni, an gane, kamar ka ce talaka, kabiratun kuma babba mai shekaru. Wa ma hasabi, tana da wani ɗan yaro a hannunta, sagirin ƙarami. Fastau kafatu, sai ta tsaye da manzon Allah. Manzon Allah fa ya baro masallacinsa ya tafi gidansa ya tafiya. Wata dattijuwa kawai ta tsaye da shi a hanya, kuma annabi sai ya tsaya. Waja'alat tukallimuhu, tana yi mishi magana fi hajatillah, akan wata buƙatar ta. Fa zalla ma'aha, ya tsaya yana sauraron ta tare da ita, hatta qada hajataha, har ta gama buƙatar ta, ma'ana ta gaya mashi duk abin da take so ta faɗa. Wa ana waqifin, Addi bin Khatim da ya ce ne kuma ina tsaye ina jiran su. Fa qultu fi nafsi, a raina sai na ce, wallahi ma haza bi malikin, wannan ba sarki ba ne. Bayan da za a yi sarki mai sarauta ka taho kana tafiya a hanya a tsaye da kai ka tsaya. Kaga me ya fara ba kanshi amsa. Summa akaza bi yadi, sai annabi riko da hannuna, wa madhabi, ya tafi da ni hatta ataina manzilahu, har naje gidansa. Fatana wala wisadatan min admin mahashuwatan lifan, sai annabi sallama ya ɗauko wani fulo mai kyau, ya ɗauko shi sai ya miƙo min. Fa alqaha ilayya, ya aje min ita, wa qala ijlis ala hazihi, ka zauna akan wannan. Kun san gidan manzo Allah ba wancan fudin alfarma ko kaza ko kaza, a'a, amma dan girmama annabi na yin fululluka ya aje, sai ya bashi. Addi bin Khatim da ya ce fastahayaitu minhu wa qultu bal anta tajlisu. Kaga guda ɗaya ne kenan. Sai ce a'a, sai ji kunya, sai ce ya rasulullah, kai dai ka zauna akai. Fa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce bal anta, a'a, kai ne dai zaka zauna. Famta salatu wajalastu alaiha, sai na bi umarnin annabi na zauna akan wannan fulan. Wajalasa annabi alal ardi, annabi zauna a ƙasa. La ilaha illallah. Allah saka annabi da alkhairi. Annabi ya koya mana komai, sai dai in mun ki wannan kuma ya rage namu. Idan lam yakun fil baiti siwaha, domin a gidan manzo Allah babu wani in bayan wannan falan da annabi ya kawo. Ina fata ana ganewa. Fa qultu fi nafsi wallahi ma haza bi amri malikin, a raina na ƙara cewa wallahi wannan ba lamarin mulki ba ne. Kaga samu amsa ta biyu. Sun maltafata ilayya wa qala, sannan sai ya juyo zuwa gare ni sai ce iya Adi bin Khatim dai, alam takun rukusiyan tadinu bidini bainan nasraniya wasabi'a, kai ba addinin nasara kake yi ba, addinin nasaranci da sa'iba wanda suka karkace daga barin wancan addinin? Qultu bala, nace haka ne ya manzo Allah, lalle ina addinin nasara, ni kirista ne. Faqala, sai annabi ya ce alam takun tasiru fi qaumika bil mirba'i fata'khudhu minhum ma la yahillu laka fi dinika, shin baka tafiya a cikin addininka kana mu'amala da su, kana karɓar ganimar rubi'i, abin da kuma a cikin addininka bai halatta ba? Domin al'ada ce ta larabawa, sun suke karɓar rubi'i a cikin dukiyoyin mutanensu. In an samu ganima sai a raba huɗu su ɗauki kashi ɗaya. Amma addinin nasara shi ya hana wannan. Amma addinin Khatimar Ɗa'i yana cikin larabawa, sai ya ɗauki al'adar larabawa, yake karɓar dukiya a hannun mutanensa, yana karɓar wannan rubu'in. To kuma addinin nasara ya hana. Sai manzo Allah sallama yake gaya mishi cewa wannan addinin naka da kake na nasaranci, ai wannan abin da kake na karɓar rubu'i ya hana. Fa qultu bala, nace haka ne. Kaga ya ƙara samun ilimi, kuma ya gane cewa annabi ya san addinin shi kuma ya san addininsa. Wa arabtu annahu nabiyyun mursalun, a nan na san cewa lallai wannan annabi ne abin aikowa, ya alamu ma yujhalu, ya san abin da mutane ba sani ba. Sun maƙala li, sannan sai ya ce min la'allaka ya addi inna ma yamna'uka min ad-dukhuli fi hadha ad-din ma tarahu min hajati al-muslimina wa faqrihim. Abin da yasa Wato ka ƙi shigowa addini, abin da ya hana ka shine abin da kake gani na raunin musulmi, mabukata ne musulmi ga su kuma talakawa. Sai annabi ce fa wallahi la yushikanna malu an yafida fihim hatta la yujadu man ya'khuzahu. To ka sani ina maka rantsuwa da Allah, lokaci ya kusa da dukiya za ta kwararo wa musulmi har sai ya zama ana neman wanda zai karɓi kuɗi ba mai so. Annabi ya faɗa. Kun ga wannan tilka min anba'il ghaibi ko daga cikin abubuwa na gaibi ne. Wala allaka ya addi innama yamna'uka min ad-dukhuli fi hadha ad-din, abin latil muslimina wa kasrati aduwwihim, abin da kake gani na ƙarancin yawan musulmi da kuma yawan maƙiyansu da suka sa su a gaba, ko ta ina tsaran su ake, shi hana ka shiga addinin musulunci. Sai ce fa wallahi la yushikanna an tasma'a bil mar'ati takhruju min al-qadisiyya. Yace ya kusanta ka ji cewa ga wata mace nan ta fito musulma, ta fito daga qadisiyya, ala ba'iriha, a bisa raƙuminta, hatta ta zura hadal baita, hatta ziyarci wannan ɗaki, la ta khafu ahadan illa Allah, ba ta tsoron kowa sai Allah. Annabi yana nufin a nan an samu aminci, kowa ya zama musulmi, kowa ya miƙa wuya. Kaga nan annabi yana gaya mashi abin da zai faru nan gaba. Shi yasa aka ce annabi bai san gaibi ba. A'a, mutane abin da ba su gane ba shine wani irin gaibin ne annabi bai sani ba. Yanzu nan ba gaibi ba ne, abin da zai faru ne nan gaba annabi ke faɗa mashi. Da ya gaya mashi haka sai ya ce wala allaka innama yamna'uka min ad-dukhul fi hadha ad-din. Abu na uku kadai dai abin da yake hana ka shiga wannan addini, an tatara annal mulka was sultana fi ghairil muslimina, kana ganin sarakuna da masu mulki ba a cikin musulmi suka ba. Wa aymullahi la yushikanna an tasma'a bil qusur al bidi, lalle ya kusanta ka ji labari daga gidaje katangu na mulki min ard Babila, daga ƙasar Babila, kad futihat alaihim, an buɗe musu gaba ɗaya, ya zama na musulmi, sun karɓi ƙasar gaba ɗaya. Wa anna kunuza Kisra bin Hurmuza qad sarat ilaihim, Kisra ɗan Hurmuz mulkinsa gaba ɗaya da dukiyarsa za ta dawo hannun musulmi. Kamar yanzu ne kana nan a zaune a Ungogo Local Gama, a wata unguwa gadan, sai a ce maka ai an kusa White House ta dawo hannunmu. Aka ga ba ƙaramin lamari ba ne. Da abin da manzo Allah ya gaya masa kenan. Domin a lokacin Kisra su ne manya-manyan sarakunan duniya gaba ɗaya da ake ji da su. Fa qultu kunuz Kisra bin Hurmuz, ya tambayi manzo Allah, a'a, ya ce ya manzon Allah, taskokin Kisra dan Hurmuz? Fa qala na'am, kunuz Kisra bin Hurmuz. Annabi ya ce ƙwarai kuwa, taskokin Kisra dan Hurmuz za su dawo hannun musulmi. Qala addi inda zalika shahidtu shahadatal haqqi wa aslamtu. Shi manzo Allah kowa yana jin shi ne a yanda yake. Akwai wanda in ya zo gurin manzo Allah, an annabi ya ga dukiya yake so, sai a bashi dukiya. Idan wani ya zo gurin manzo Allah, an annabi ya ga cewa mulki yake so, sai a bashi mulkin. Idan wani ya zo gurin manzo Allah ya ga shi abin da yake so shine ga wani abin mamaki, sai a bashi mamakin. An gane? Shi annabi da ka zo, shi idan manzo Allah ba irin idan mu ba ne. Shi annabi in ya kalle ka, ba wai kai zai kalla irin kallon da muke maka ba, zai ga har abin da ke cikin zuciyarka ne. Zai ga abin da kake so da abin da kake sha'awa da abin da kake guri gaba ɗaya, sai a yaƙe ka tanan, sai a gama da imaninka. Shi yasa za mu ga manzo Allah sallama wa'inda suka musulunta da yawa gurin manzo Allah 90% ba ta hanyar yaƙi ba ne. Wasu mu'jiza, wasu kyakkyawan mu'amala irin wannan. An gane? Kun ga shi mulki yake so, yana ganin abin da ba zai yiwu ba. Sai annabi ya bashi labarin to ga abin da zai faru, ga abin da zai faru, ga abin da zai faru. Da haka kawai annabi sai ce shahidu shahadatal haqq wa aslamtu. Na miƙa wuya, na yadda, na karɓi musulunci. Umira Adi bin Khatim Da'i radiyallahu anhu dawilan wa kana yaqulu laqad tahaqqaqt isnatani wa baqiyat salisa. Amr bin Khatim, Adi bin Khatim Da'i, Umira Adi bin Khatim Da'i. Adi bin Khatim Da'i Allah ƙara masa da ya rayu dawilan, rayuwa mai tsawo. Wa kana yaqulu, ya kasance yana cewa laqad tahaqqaqat isnatani, haƙiƙa na ga abubuwa guda biyu na tabbatar, wa baqiyatu salisa, ɗaya ce ta rage. Wa innaha wallahi la budda ka'inatin, ya ce wallahi na rantse babu makawa ita ma sai ta faru. Abinda annabi ya faɗa na farko, Ya gan shi ya tabbata. Musulunci ya mamaye ko ina. Mutum zai tafi tafiya mai tsawo ya je ɗakin Allah baya tsoron kowa sai Allah, an samu aminci, ba wanda ya sai kai mishi hari. Domin ko ina zama an miƙa wuya an musulunta. Ya ga wannan. Ya ga na biyu, sai ce guda ɗaya ne ya rage na uku, sai ce wallahi na tabbatar shi ma sai ya faru. Na biyun shine dukiya ta wadata. Zamanin sai na Usmanu. Zamanin sai na Usmanu fa sai ta kawo kuɗi ake rabawa. In gari ya waye za a dinga kiran talakawa, ku zo ku karɓi kuɗi. Yanzu kamar nan sai mu je fadar mai gari. A yi layi kawai ta raba mana jaka jaka, miliyan ɗaya ɗaya, miliyan biyu biyu, kowa ya tafi gida. Wata na aka yi shela a zo a karɓi kuɗi. Kawai sai ka ce ka ni kuɗin ya ishe ni, ba zan samu zuwa ba. Zamanin sai na Usman aka ce zuma wannan sai aka zo ana raba ta. Zuma ita ma raba ta ake, ana kawai kowa zai karɓa. Abinci ba matsala ba ne, kuɗi kowa ya wadata. Me ya kawo haka? Adalci. Yanzu a ƙasar nan muna da dukiyar da za a yi hakan. Me yasa ba za a yi ba? Rashin adalci. Mu abin da muka rasa dama shugabanci. Shugabanci in ya gyaru to kuma yana gyaruwa. Da yawa wasu na cewa wai laifin talakawa ne kaza, ba wani laifin talaka. To talaka kai ya za ka yi? Kana fama da abin da za ka ci da kyar. Sai ce to labudda ta ƙarshen ma sai ta faru, ma'ana Kisra ɗin nan da taskokinsa da dukiyarsa za ta dawo hannun musulmi. Faqad ra'aytul mar'ata takhruju min al-qadisiyya ala ba'iriha la takhafu shay'an hatta tabluga hadha al-baita. Yace na ga wannan mace ta fito da qadisiyya akan taguwarta, ba ta tsoron kowa hatta kai ɗakin Allah. Wa kuntu fi awwal khailin agarat ala kunuzi Kisra wa akhazatha wa ahlifu billahi lataji anna salisa. Yace na ga kuma inda aka je wake tabi ma ya gani shine na Kisra, na ukun ne bai gani ba, wancan na ƙarshen. Zamanin sai na Usman an samu wannan wadatar kamar yadda na faɗa, a raba kuɗi, a raba waye, a mutane albashi, duk an yi wannan. To amma wancan na ukun abin da annabi yake ishara da shi, zamanin Umar bin Abdul Aziz an samu lokacin da aka fito da zakka sai a yi ta yawo unguwa unguwa a rasa wanda zai karɓe ta. Ina ma dai yanzu a ringa fitowa ana irin wannan. Allah ka ba mu dacewa.
Amin.
Wala qad sha Allahu an yi haqiqa qawla nabiyahu alayhi afdalus salatu wa azkar salam. Haqiqa Allah ya so ya tabbatar da maganar manzon Allah. Faja'at salisa fi ahdi al-khalifati zahidi. Ta ukun ta zo a zamanin halifancin khalifa mai gudun duniya al-abid mai bauta Umar bin Abdul Aziz. Haisu fadatul amwalu ala muslimin, lokacin da dukiya ta kwararo hannun musulmi, hatta ja'ala munadihi yunadi, har yakan sanya mai shela ya shela ala man ya'khudhul amwala zakati min almuslimina, wa zai karɓi zakka ta musulmi? Alam yajid ahadan, amma a rasa wanda zai zo ya karɓa. Wa sadaqa rasulullahi sallallahu annabi yayi gaskiya. To wannan shine kissar Addi bin Hatim Da'i, Allah ya ƙara masa yadda, Allah ya ba mu albarkacin su. Da yawa a cikin tarihin sahabbai zaka ga akwai abubuwa da yawa na lura da izina wanda ya kamata mu dinga ɗauka, wanda zai ƙara mana ganin girman manzon Allah da ganin darajar manzon Allah, domin shi ne abin da muka rasa a yanzu. Karatun Ƙur'ani ya wadata ko ina ana yi, karatun hadisi ya wadata kowa ƙala Rasulullah ya iya. Amma gane daraja da girman manzon Allah yanzu shine abin da ya kamata mu yi. Gane daraja da girman sahabban manzon Allah da suka rayu da shi, da ahalin gidan manzon Allah, da malamai masoya manzon Allah, shine abin da yanzu ake yaƙa. Shi yasa zama wajibi yanzu mu ƙoƙari mu zage dantse, mu ringa nusar da mutane wannan, domin shine abin da ake nema. Domin mutane sun zara takobi yanzu gadan-gadan yaƙar lamarin Annabi Muhammad ake. Da abin da zai bayi zuwa girmama Annabi za ga ya ƙasa ake. Kuma da yawa an ka kalli ƙasashen da irin wannan aƙidin suke gangarowa, da ka kalla za ka gane cewa Yahudu da Nasara suke yi wa aiki. Domin wannan yaƙin da ake a Gaza ya tona asirin abubuwa da yawa. Da yawa waɗanda suke ‘yan wahabiya, waɗanda da suna kallon Saudiya a matsayin gurin da ya kamata a ɗauki aƙidar su 100%. To da yawansu sun gano ashe abin da malamanmu suke faɗa sufaye cewa waɗannan mutanen Yahudawa ne da rigar musulunci, yan sun yadda. Domin dai ya ishe ka ishara, duk wani wato alama ta munafukai ta tabbata akan waɗannan larabawan. Da abin da Allah ya faɗa wa Ƙur'ani na halin munafukai, Ya tabbata akan Larabawan nan na Saudiya da irin su Kuwait da irin su United menene Dubai, ban ce dukansu ba, amma shugabanninsu mafi yawa. In ka ɗauko ayar da Allah ya magana akan munafikai ka ɗora akan su, ga sun hau daidai. Wa idza laqul ladzina amanu qalu me in sa da mu'minai mun yi imani muna tare da ku. Wa idza khalu ila shayadinihim, in sun koma gurin shaidaninsu America, Isra'ila, Ingila, qalu inna ma'akum, muna tare da ku 100%. A satin nan aka ɗebi makamai daga Dubai aka kai ƙasar Isra'ila don a ci gaba da kashe musulmin Labanan da musulmin Gaza. Duk wannan bala'in da ake kashe musulmi, Saudiya tana tare da Isra'ila suna ci gaba da hudar jakadanci, sai dai idan duniya su fito su yi wasu maganganu, amma kai mai hankali ka san ƙarya suke yi. Ko a nan satin sun faɗa suna tare da Falasɗina, na ce ƙarya kuke yi, inda gaske ne ku ba su makamai irin yadda Iran take ba su makamai. Ni na gano wani abu, wallahi ƙin da suke wa 'yan Shi'a ƙarya ne, ba don ƙin da 'yan Shi'a ko zagin da 'yan Shi'a suke wa sahabbai ba ne. Abin da na fahimta, suna ƙin 'yan Shi'a ne saboda ƙin da 'yan Shi'a suke wa Yahudawa da yaƙasu da suke yi. Ka kula da kyau. Inda gaske ne suna ƙin 'yan Shi'a don zagin sahabbai, to shikenan, ku kuma da kuke ganin girman sahabban, kuke ganin bai kamata a zage su ba, me yasa kuke zagin manzon Allah? In za a yi adalci, da wanda ya zage sahabi da wanda ya zage manzon Allah, wanne ya fi wani babban laifi? Duk wani abu da za a ce iyayen annabi suna wuta, ko a ce annabi yana wani abu, wa ya zubilla, abubuwa da yawa marasa daɗi su suke faɗa, su inganta shi a hadisi, ko ba haka ba? To in ya tabbata yan Shi'a suna zagin sahabbai, tunda an ce akwai ma zagin sahabban a cikin su, ba mu da tabbaci a kai, inda da abin da baka ji ba ba za ka karar ba, an gane? Amma dai akwai wanda suka gaya min sun ji da kunnen su akwai masu zagin sahabbai, wa iyazu billah. Duk wanda ya zagi sahabin manzon Allah, wala ba ma tare da shi. Duk wanda ya zagi sahabin manzon Allah ba ma tare har abada. Haka duk wanda ya zagi ahalin gidan manzon Allah ba ma tare da shi. To amma muƙaddara suna zagin sahabban, to ku da kuke zagin annabi fa? Ina fata ana ganewa. Yanzu kuma da aka zo ga wasu musulmi raunana suna buƙatar taimako, sai wayancan masu zagin sahabbai suke taimakon su. Ku kuma da kuke zagin manzo Allah ba ku taimakon su. To a sauran musulmi irin mu, idan aka tambaye mu wanne yafi dama dama, wanne za mu ce? Sai mu ce gara masu zagin sahabbai. Domin me? Da wanda zai zagi sahabi da wanda zai zagi annabi, ai ko baka da hankali aka tambaye kai ka san wanne ne fi dama dama, duk da cewa duka ba ma goyon baya. Dan haka ƴan uwa mu buɗe idon mu, ba wani abu ne yasa ake hana mu ilimin addini ba, wala dan kan mu gano irin wannan abubuwan ne. Amma alhamdulillah muna gode wa Allah, duk da wannan abin da ake kuma Allah na ba musulmi nasara. Domin duk lokacin da aka kashe musulmi guda 100, idan aka kashe Bayahude guda 5, to ka ɗauka kayi galaba. Saboda wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayat, haka Allah ya ce, ba sa ƙaunar mutuwa. Kashe musu mutum ɗaya, zafin da suke ji wallahi ya fi a kashe mutum 100. Sannan shi musulmi idan ba Yahuda ya kashe shi riba ce. Domin ni ina ganin alama ce ta cewa wani mutumin kirki ne a ce Yahudawa sun kashe shi. Domin me dama Allah ya gaya mana, wa yaqtuluna nabiyina bighairi haqqin wa yaqtuluna allazina ya'muruna bil qisti minan nasi. Da haka dama sun saba kashe annabawa ba tare da haƙƙinsu ba, sannan suna kashe waɗanda ba annabawa ba amma mutanen kirki. Da haka idan muka ji Yahudawa suna neman wane su kashe shi, to mu a ranmu muna ji cewa to wannan mutumin kirki ne. Ina fata ana ganewa. Na taba zama da wani ɗan Shi'a ne, abin da ya gaya mu ban sani ko ta kiyaye mun ko da gaske ne, ya ce wallahi su a Shi'a su irin tasu ba sa yin sahabin manzala ko ƙwaya ɗaya. Su dai ba su yadda akwai sahabin da ya fi Sayyidina Ali daraja ba. An gane? Amma sun yadda da Sayyidina Abubakar da Umar da kowa sun yadda da shi, suna girmama shi. Sai to dai haka ne ko shi an ci ku je ku ta shi'a kuma na wani ba mu da kes da ku. Ina fata ana ganewa. Amma duk mutum da zai ce iyayen annabi suna wani guri ba aljanna ba, ya ce annabi kamar ambulan ne, ya ce annabi mutum ne kamar kowa, ya ce ba a yi wa annabi yawan salati, ba a kama kafa, ba a tawassuli da annabi, duk wani abu na girmama annabi ba ya yi. Ya za ka ɗauki wannan da muhimmanci? Ai ba zai yiwu ba. Allah ya sa mu dace. To sabon annabi alaihi salatu wassalam Za mu ga suna girmama annabi kuma suna daraja shi. Don haka wajibi ne mu ma mu daraja su, mu girmama su kamar da suke girmama mai gidanmu. Allah ƙara masa yadda. Alhamdulillah.
ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار.